A ranar 23 ga Fabrairun 1976 aka raɗa sunan gidan Murtala. Jama'a, barkanmu da sake saduwa a cikin shirin A Rana Irin Ta Yau daga Tarihi TV tare da Maude Rabiu Gwadabe. Domin samun shirye-shiryenmu a kodayaushe, ku biyo mu a shafukanmu na YouTube, Facebook da TikTok. A rana irin ta yau ne, wato 23 ga Fabrairun 1976, gwamnatin jihar Kano ta raɗa ginin Kano Metropolitan Building, wanda aka kashe naira miliyan 6 wurin aikinsa, sunan gidan Murtala. Kwamishinan harkokin cikin gida da yaɗa labarai Alhaji Ibrahim El Yakubu ya ce majalisar zartarwar jihar Kano ƙarƙashin gwamnan mulkin soji Kanar Sani Bello ta ɗauki wannan matakin ne domin tunawa da shugaban mulkin soji Janar Murtala Ramat Muhammad, wanda aka harbe shi ranar 13 ga Fabrairun 1976. Alhaji El Yakub ya ce majalisar ta kuma amince da sauya sunan asibitin birnin Kano, wato City Hospital, zuwa asibitin Murtala Muhammad. Haka kuma wani ɓangare mai tsawon kilomita 5 na titunan Hadejia Road da Katsina Road ya koma Murtala Muhammad Way. Sannan kuma majalisar zartarwar jihar Kano ta kuma amince da sauya fasalin filin wasan yaran da ake shirin ginawa a kan titin Ahmadu Bello Way, a mayar da shi ɗakin karatu da za a raɗa suna Murtala Muhammad Library. Bugu da ƙari, a cikin labiraren za a samar da wata cibiyar al'adu da za a raɗa suna Ibrahim Taiwo Cultural Center domin tuna da Kanar Ibrahim Taiwo, gwamnan mulkin soji na jihar Kwara, wanda masu yunƙurin juyin mulki suka kashe rana ɗaya da Janar Murtala. Baya ga wannan, titunan City Road da Zungeru Road masu tsawon kilomita 2 an mayar da sunansu Ibrahim Taiwo Road. A rana irin ta yau ɗin ne kuma, wato 23 ga Fabrairun 1976, ɗaliban jami'o'in Najeriya da suka yi tattaki daga harabar Jami'ar Ahmadu Bello da ke Samaru Zaria suka iso Kano domin mika ta'aziyyarsu kan kisan Janar Murtala Muhammad. Ɗaliban, ƙarƙashin jagorancin shugaban ƙungiyar ɗalibai ta ƙasa National Union of Nigerian Students NUNS, NUNS, Mr. Femi Okun, sun yi tattakin na kilomita 170 ne cikin kwanaki 3. A cewar Mr. Okun, hakan ya dace da karsashin juyin juya hali da marigayi shugaban mulkin soji ya hasa a zukatan matasan Najeriya. A nasu ɓangaren, masu masaukin baƙi, ɗaliban Jami'ar Bayero ta Kano sun yi tattaki nisan kilomita 101 akan hanyar Zaria domin taro takwarorinsu. Daga nan kuma suka rankayo suka juyo zuwa Kano. A Kanan, ɗaliban sun yi sadda saƙon ta'aziyya ga iyalan Janar Murtala da Sarkin Kano Alhaji Ado Bayero da kuma gwamnan Kano Kanar Sani Bello. A madadin waɗanda suka taimaka shirin ya kammala, ni da na gabatar, Maude Rabi'u Gwadabe, ke cewa ku kasance da Tarihi TV a YouTube da Facebook da TikTok domin jin muhimman abubuwan da suka faru a tarihi a kowace rana.